Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran duniya a takaici. Shugaban addinin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya jagoranci addu'o'in da aka gudanar yau Litinin don Qasim Soleimani, yayin da dubban jama'a suka taru a Tehran don alhinin mutuwar babban janar ɗin na Iran. Majalisar Dokokin Iraq ta sanya hannu a wani ƙuduri da ke neman dakarun ƙasashen waje su bar ƙasar. A Kenya an kashe jami'an ma'aikatar tsaron Amurka guda uku yayin da ƙungiyar 'yan ta'addan Al-Shabab da ke Somalia ta mamaye wani muhimmin sansanin soja a garin Lamu. A ƙasar Australia, sanyin yanayi da yayyafin ruwan sama sun taimakawa ma'aikatan kwana-kwana a kashe gobarar dajin da ta laƙuma miliyoyin ekar filaye a jihohi uku. Da kakkausan lafazi, jagoran 'yan adawar Venezuela Juan Guaido ya cicciki 'yan sandan ƙasar jiya Lahadi saboda sun hana shi zuwa zaman majalisar dokokin ƙasar. Ƙarshen labaran duniya kenan, sai an jima.